Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Azima da Aziza Macizai Ne. Ikon Allah, Hajji ta faɗa. Aziza ta ce, Hajji, me amfanin damuwa akan Azima, ita da ba jaririya ba? Duk inda ta ce za ta dawo ai. Hajji ta ce haka ne, suka ci gaba da hirarsu. Sai zuwa can Aziza ta ce, Hajji, wai ina babba? Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata a cikin littafi na 6, sai kuma shige na 7 kai tsaye. Tun fitar sa sallar asuba fa bai dawo ba, gashi yanzu ana neman lokacin azahar. Hajja ta ce, oh, kin ga na mance ban gaya miki ba. Ai suna can fadar sarkin Fulani Cibado. Wani abin ake yi ne? Aziza ta tambaya cikin rashin sani tana kallon Hajja. Hajja ta ce, eh, lafiyar kenan. Kin san ai an yi wa yankin Ja'e aiken wasikar taimako. Har Innu Maciji ma ya ce zai zo yau. To jiran babban naku nake yi, idan Innun ya iso zai zo ya gaya mana mu je can fadar sarkin Fulani. Wani firgita Aziza ta yi ta miƙe tsaye ta ce, Hajja, yaushe aka yi aike yankin Ja'e har Innu Maciji ce zai zo? Ita ma Hajjar miƙewa ta yi ta ce, Aziza, lafiya kuwa? Kama hannunta Aziza ta yi ta ce, Hajja, tun yaushe ne Azima ba ta gida? Hajja ta ce, ban sani ba Aziza. Dan ni tun wayewar garin yau ban ga Azima da idona ba. Ba shi ne nake tambayar ki ko kin ganta a rafi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aziza ta faɗa tana jan mayafinta za ta fita. Hajja na tambayar ta, ina zaki je? Har ta kai bakin ƙofar zanar gidansu bata kai ga fita ba suka yi mugun karo da babba wanda ya shigo a fujajen hankalinsa a tafin hannunsa. Da sauri Hajja da Aziza suka tare babba. Ganin yanayin da babba yake ciki sa Aziza fara addu'a a ranta, Allah ya sa dai Azima ba Innu Maciji ta kashe ba. Idan kuwa ta kashe su tabbas ta ɓallo wa yankin kwana yaki. Da sauri Aziza ta ɗiba wa babba ruwa ta kawo ta ba wa Hajja. Hajja ta karɓa ta ba wa babba wanda da ƙyar yayi kurɓi ɗaya wanda ya taho masa da kuka. Ganin haka ya sa ita ma Aziza ta fashe da kuka. Hajja na ganin Aziza ta fashe da kuka ita ma ta sa kuka. Nan aka rasa mai rarrashin wani. Da ƙyar cikin kuka Aziza ta kama hannun babba tana faɗin, dan Allah babba ka gaya mana me ke faruwa. Aziza, Jumala, an kashe Innu Maciji da masu tarban bakin shigowa yankin kwana su biyu. Babba na faɗar haka Aziza ta saki hannunsa tare da yin zaman yan bori. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Azima take son zama? Kasa motsin kirki Aziza ta yi illa komawa da ta yi tana bin babba da Hajja da suke kukan da ido. Sai zuwa can Hajja ta ce, ya aka yi da gawar, har an binne su ne? Babba ya girgiza kai ya ce, ba za mu iya hakan ba. Ana ganin gawar ba shiri Ardo da Cibado da Ori suka ce garkuwar Fulani da Galadima da Liman da mutum biyar a fada su tafi yankin Ja'e da gawan. Yanzu Allah ne kaɗai ya san me zai faru. An kashe wa yankin Ja'e Innu Maciji. Ta ya za su fara fuskantar mu, su fuskance mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan suka ci gaba da jajinta lamarin inda a ƙarshe Hajja da Babba za su fita. Hajja ta ce, Aziza, zo mu je. Murya can ƙasa wanda take ji da ƙyar ma take maganar ta ce, Hajja, ku je zan zo. To amma ki ladabi amin, to amma ki lulluɓi kafin ki fito. A nan ko? Aziza ta gyaɗa kai kanta a sunkuye. Hajja da Babba suka fice don Aziza tana ji ba za ta iya tafiya ba, jin kamar kafafunta ba sa gangar jikinta. Bayan fitar ta Hajja da Babba kamar da rabin awa sai ga Azima ta shigo babu sallama kamar an wurgo ta, ko kallon Aziza ba ta yi ba. Da ido Aziza ta bi Azima tana jin kamar ta haɗa musu guba su sha su mutu ko duniya za ta zauna lafiya. Azima na shiga buka ta hau dariya kasa kasa gami da faɗin, Innu Maciji na kashe sa, yau kuma Magaji Bawa za ka mutu. Sauran mutanen yankin nan za a kashe su ne idan tarzoma ta tashi. Don na san yankin Ja'e ba za su hakura ba, ta faɗa tana murmushi tare da zura hannu don ta ɗauko zaren sakar dana da ta saka a kayan Aziza, amma ta ji wayan. Ido buɗe take warware kayan Aziza amma ba ta gani ba. Kamar mahaukaciya haka Azima ta fito ta zo ta tsaya akan Aziza. Ke Aziza Magaji, na yi ajiya a kayanki amma ban gani ba. Ɗago kai Aziza ta yi ta kalli Azima sannan ta sa hannu ta share hawayenta ta miƙe a hankali cikin sanyin murya ta ce, me kika ajiye a kayana? Ba na sa rainin hankali Aziza, ki bani abuna. Wani abinki? Zaren sakar dana da na ajiye a kayanki. Aziza ta jinjina kai ta ce, oh, zaren dana. Na ƙona sa.
Wani zabura Azima ta yi, ta sa hannu ta shake wuyan Aziza ta ce, "Kin ƙona fa kika ce, ke me yasa ba kya son mu ɗauki fansa ne kam? Me yasa ba za ki bari na rama mana abin da aka mana ba? Kin ƙona sa." Aziza, ke mahaukaciya ce? Ke mahaukaciyar wace alkaryar ce na ce? Ture hannunta Aziza ta yi daga wuyanta, sannan ta kwalla mata mari ta ce, "Kin kashe Innu Maciji da samarin fada mutum biyu akan me?" Dagowa Azima ta yi ta wanke Aziza da mari, ita ma ta kuma sheƙe mata wuya. "Kin min asara. Shin kin san da cewa jejin Lore sau ɗaya tak suke ba wa mutum abu, kuma dole da zaren sakar dana zan iya kashe babba? Me yasa Aziza na ce me yasa? To wallahi kin jawo wa kowa yau kisan da zan yi ban ga mai dakatar da ni ba." Tana gama faɗa ta zama macijiya ta sulale ta fice. Ganin haka yasa Aziza ita ma ficewa da gudu, amma bata ga inda Azima ta yi ba. Rafin Jimoli ta je amma ba Azima bare mai kama da ita. Hankali tashe Aziza ta hau neman Azima amma bata ganta ba. Jejin Kwana ta nufa ta hau duba ta amma bata ganta ba. Riƙe kai Aziza ta yi tare da furta, "Ya Allah, da ba don an ce kisan kai haramun ba ne, babu abin da zai hana ni ban kashe kanmu a yau ba, kowa ya huta. Wannan wani iriyar bala'i ne haka? Ya Allah ka yaye mana, Allah ka bani mafita, ka nuna min haske, ya Allah ka nuna min hanya. Ya Allah, ni dai bani da masaniya akan fansar da Azima take ɗauka, don a iya sani na ban ga wanda ya mana laifin komai ba. Ya Allah, idan ita haka halitta, idan ita haka halinta yake, Allah kai ka san yadda za ka yi da ita. Allah ka taimaki babbana da hajjata da jama'ar mahaifata. Ya Allah ka kare su daga dukkanin sharri." Aziza ta rasa addu'ar hawaye masu zafi suna wanke mata fuska tare da jinginuwa a jikin bishiya. Wani nishi ta ji na tashi a bayanta, da sauri ta buɗe idanunta da ta lumshe tana waige daga ina nishin ke fitowa. Ta ji ashe ta bayan bishiyar ne. Saurin leƙawa ta yi, nan ta iske wata budurwa kwance, bakinta sai jini ke bulbulowa. Cike da tashin hankali Aziza ta ƙarasa ta ɗago ta, tana dudduba me ya same ta. Goshinta ta kalla ta ga bakin maciji wanda yake sara ne na Azima. Ihu Aziza ta yi tana ajiye kan budurwar a ƙasa, ta tashi da sauri tana ja da baya da kuma sakin wani mahaukacin ihu tana furta, "Azima!" Da gudu ta bar wajen don babu taimakon da za ta iya yi wa budurwar, don ko gubar ya shige mata jiki sosai, don har ta idanta da tafin hannunta sun koma bulu. Duk inda Aziza take tunanin za ta ga Azima ta je, amma ba ta samunta, sai dai ta iski gawa. Hakika faɗin yanda hankalin Azima ya tashi ɓata lokaci ne, gashi ta rasa yadda za ta yi. Bata kara shiga ruɗu ba sai da ta yi gamo da gawar mutum takwas wanda Azima ta kashe. Daga ƙarshe Aziza ta koma ta yi zaman 'yan bori. Allah sarki, wannan kenan. A can ko yankin Ja'e, a lokacin da garkuwar Fulanin yaƙin Kwana suka isa yankin Ja'e da gawar Innu Maciji, hakika sun ga tashin hankali, sun ga masifa da bala'i a wajen jama'ar yankin Ja'e. Ko kaɗan sarkin Fulanin yankin Ja'e wato Jawo da kuma mai unguwa Sodangi da sauran duk wanda yake yankin Ja'e ba su tsaya sun saurari su garkuwar Fulanin Kwana ba. Suna isa da gawar fadar sarki Juwo, nan yankin ya ɗauka daga tafiyar Innu Maciji, yau yankin Kwana sun kashe sa. Nan jama'ar yankin Ja'e suka janyo wukake da adduna da sanda ko kara suka yi kansu garkuwar Fulanin Kwana tare da faɗin su ma ba za a bar su a raye ba. Galadima da Liman suka ce yadda suka tunzura gwanda kawai su gudu. Garkuwar Fulanin Kwana ya ce bai kamata su gudu ba ba tare da sun musu bayanin abin da ya faru ba. Galadiman Fulanin Kwana ya ce, "Baka da hankali ne garkuwa? Kaga yadda suka haukace suna ihu ka ce mu tsaya musu bayani? Ta yaya za su saurare mu? Ka zo kawai mu gudu don ceton ranmu, daga baya idan suka yi sanyi sai mu dawo. Amma kaga yanzu suna abu kamar waɗanda mahaukacin zaki ya cije su." Garkuwa ya ce, "A gaskiya ba za mu tafi ba ba tare da mun yi musu bayani ba, tunda duk abin da ya faru mu muka jawo kanmu. Da a ce mun bi shawarar magaji da ba haka ba. Amma dai garkuwa, ka san rashin haƙuri irin na yankin Ja'e da haukar su ko? Ka zo mu gudu, idan ba haka ba za su iya kashe." Maganar da Liman bai ƙarasa ba kenan ya ji saukar dutse a goshinsa. Nan ya riƙe goshin yana faɗin, "Ya Rabbi." Kafin su garkuwa su ɗago nan suka ji ihu, inda ga baki ɗaya ahalin yankin Ja'e, mata da mazansu, kowa ka gani da makami, nan suka yo Rututu suna shirin kai wasu garkuwar Fulani farmaki, nan suka hau musu ruwan manyan duwatsu kafin su iso su. Ganin haka yasa Galadiman Fulanin Kwana da liman na Fulanin Kwana suka kwasa a guje don tseratar da ransu. Sauran mutum biyar na fada, mutum uku su ma suka arce da gudu, aka bar garkuwar Fulanin Kwana da mutum biyu na fada, su uku kenan. Kafin garkuwar Fulani ya yi ƙoƙarin faɗan wani abu, tuni an rufe su da duka da sanda, yayin da ƙanin Innu Maciji ya sa adda ya sare ɗaya daga cikin 'yan fada a wuya, yana sare san ko minti ɗaya bai yi ba ya ce gagarinku. Ganin haka ya sa garkuwar Fulanin Kwana ya ce shi da ɗayan ɗan fada su gudu. Da kyar suka ƙwace suka hau dokinsu, ba shiri suka bi hanya, jikinsu jina-jina da jini, don garkuwa makam an sare sa a hannu. Har mutanen yankin Ja'e za su bi su garkuwa, sarkin Jawo ya ce su dawo, ai sun ɓullo wa kansu yaƙin da ba za su san wanda zai tare musu ba. Za a yi wasiƙa a tura musu su shirya tarban yaki, kuma suna da yaƙinin za su yi nasara ta hanyar shafe alkaryar Kwana, tunda Magaji Bawa ya yi murabus. Allah sarki, wannan kenan yankin Kwana. Hakika yau yankin Kwana tana cikin ruɗu da ruɗani, yayin da suka jera gawarwaki har na mutum 11 wanda saran maciji ne a jikinsu. Yau da safe mutum biyu sun sha dafin maciji sun mutu, Innu Maciji saran maciji ya mutu, yanzu kuma ga gawawwakin mutum 11. Tsananin tashin hankali ya sa suka kasa yi wa gawawwakin jana'iza, ga magariba ya gabato. Ganin haka ya sa sarki Cibadu ba da umarnin a musu sutura a binne su, kar su yi kwanan keso. Da kyar suka yi musu jana'iza suka binne su. Bayan sun fito daga makabarta sai ga isowar su Lamiɗan Kwana shi da liman a fujajen. Da sauri mutanen yankin Kwana suka tarbe su suna tambayar su me ya faru. Babba ya kalli goshin Galadima da ke zubar da jini, an fasa masa goshi. Babba ya ce daga ganin goshin Galadima ba sai an tambaya ba, mun taro yaki ko? Ina su garkuwa? Allah sarki. Wannan kenan. Garkuwa suna can yaki tahowa, wai sai yayi musu bayani. Da wuya yanzu idan su garkuwa suna numfashi. Liman ya karasa maganar sa yana zama sharaf a ƙasa, yana fifita da hularsa irin na fulanin nan wanda ake saka shi. Cirko-cirko suka tsaya yayin da mai unguwa Ori ya ce, mu ba mu kashe Innu Maciji da gangan ba, akasari ba ma mu ne muka kashe sa ba, me yasa za su kashe mana garkuwa? Cikin fusata wanda yake nuni da damuwa da ɗimauta, babba ya ce, laifin suwaye? Na ce laifin suwaye? Ga irin abin da nake gaya muku amma kun kasa fahimta ta. Ai shikenan sai mu jira har ta Allah ta kasance da mu. Ga bala'in kisan macizai, ga bala'in yaki, da me za mu ji kenan? Ya Rabbi, ga mu gare ka, babu yadda ban yi da ku, kar ku aikawa da yankin Ja'e wasika ba. Yanzu mai hakan ta haifar? Da a ce kun saurare ni duk da ba za a kai ga haka ba, amma mu da shi ke fulanin Allah ya yi mu da taurin kai, ba mu jin shawara. Amma wallahi da kun biya abin da zan faɗa, da mun magance matsalar mu da ikon Allah, saboda ina da imanin za a karfa mana baki. Magaji, ya ishe ka haka. Jauro ya katse babba. Jauro shine mai magani na yankin Kwana. Akan me za mu bi abin da zaka gindaya? Kana da halin da zaka taimake mu, amma kai hakan ne? Duk wani yaƙin da zai kunno kai, ka sa a ranka har da sa hannunka a ciki. Da a ce ka taimaki yankinka, da ba a yi aike a wani yanki mai suna yankin Ja'e ba. Don haka babu abin da za ka gaya wa mutanen yankin nan, sai ka bar mu mu mutu. Idan an kashe garkuwa da 'yan fada biyu, sai mu ma mu jira mu ga mai zai yi ajalinmu, macizai ne ko kuma jama'ar Ja'e. Haba Jauro, me haka ne? Me haka kake yi ne? Bai kamata ka faɗa wa magaji wannan maganar ba. Kwata-kwata ma yanzu ba lokacin musayar yawo ba ne ba, cewar Ardo. Jauro ya ce, akan me ba zan faɗa masa ba? Karya ne ne? Na ce karya ne ne? Sarki Cibado ya ce, a gaskiya ban san me zan ce a wannan lamarin ba, amma zan iya bin maganar Jauro. Magana ta domin Allah, wannan yanki ya kafu tun kakanni, wanda ya taimaka ya kara tsayawa ma wannan yankin kai ne magaji. Tun ban san da cewa zan zo na zama sarkin Fulanin Kwana ba. Ni dai roƙonka zan yi da girman Allah, ka taimake mu magaji. Mu ji da masifa ma ɗaya ta ishe mu, ba sai an daɗo mana da na yaki ba. Sarki Cibado ya faɗa yana haɗa hannayensa alamun roƙo. Babba ya jinjina kai tare da faɗin, naji.
Kuma na yarda abin da aka binne shekaru 20 shine zan je na haƙo sa yau. Shin za ku iya fama da masifu biyar? Eh ko a'a? A da masifa ɗaya ce, sannan kuka kuma janyo mana wata da hannunku, yanzu kuma kun ba da dama a je a kara haƙo wata. Shin za ku iya taya ni tare ta? Na yi imani a yanzu yankin kwana babu mai iya taya ni yaki da aljanu, babu shi. Aziza, babba ya ji an raɗa masa a kunne. Da sauri ya ɗago yana waige, amma bai ga kowa ba. Aziza kuma? Babba ya tambaye kansa a zuciyarsa, yana shirin faɗawa kogin tunani, ya tsinkayo muryar Ardo da Babba Mandi suna faɗin gaskiya ba za mu yarda a haƙo ba. Ta bakin ka magaji, babu wanda zai iya wannan yaƙin, kawai a bar maganar mu sake neman taimako ko kuma ka faɗa mana hanyar da za mu bi. Sarki Cibado ya ce, eh haka ne magaji, ka gaya mana wace hanya ce za mu bi. Ina sam sam ba zai yi a ce magaji ba ne zai ba mu mafita sam, ban lamunta ba. Ni fa wallahi ina zargin magaji, duk yadda aka yi yaransa ne macizai. Jauro ya faɗa yana huci. Saurin ɗagowa babba yayi yana kallon Jauro. Dama ya jima da sanin Jauro baya son sa, yana bakin ciki da shi. Ya jima yana masa kulli, amma kawai bai san yadda zai yi da babba ba ne ba. Shiru babba yayi yana kallon Jauro, yayin da Ardo ya katse Jauro da faɗin, wai lafiyarka kuwa Jauro? Ko dai akwai wata akasa ne tsakaninka da magaji? Me ya haɗa ni da shi? Jauro ya faɗa yana yi wa babba kallon kaskanci. Kawai dai gaskiya abin da na sani ne, me yasa yake aurar da su yara duk sun gandare a yanki babu mai rabar su, shekaran su 15. O Allah ne Jauro, yara na tafiya jiki na lanƙwasa a ce mutane, ta hakan za ta kasance? Kullum fuskar su a rufe saboda babu ido mai kyau, sannan duk taron da za a yi na magani ba sa zuwa. Don Allah a cikin kunnan ku gaya min su waye suka yarda da yaran magaji mutane ne? Nan waɗanda Jauro ya haɗa baki da su suka amsa da ba su yarda ba da Azima da Aziza ba. Sannan Jauro ya matso kusa da babba wanda ya koma tamkar wanda aka dasa bishiya, ya ce zan fara saka wa yaranka ido fiye da yadda na saka musu a baya. Idan har na gano cewa su ɗin ba mutane ba ne, na maka alkawari da hannuna zan kashe su a gabanka. Ras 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 gaban babba ya ba da yana kallon Jauro. Shi kuwa Jauro yana gama faɗa ya juya zai bar wajen. Ya tsinkayi muryar babba na faɗin, Allah ya baka sa'a, ni nan zan baka takobin da zaka kashe yarana a gabana. Ko in Jauro bai ce ba ya bar wajen. Babba Mandi ya ce, wai me haka ne kam? Murmushin takaici babba yayi ya ce, ba komai, ni na jawo wa kaina ai. Shi ma ya juya zai bar wajen, sai ga su garkuwa a muraran. Da sauri aka tarbe su, kowa yana furta kalaman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri aka sako da su daga dokin, yayin da garkuwa ana sako da shi yana sumewa ba shiri aka ce a kai sa wajen Jauro ya duba sa. Allah sarki, a ranar yankin kwana babu wanda ya rantsa. Aziza kuwa ta yi neman Azima ta rasa. Hakika Aziza idan ta ce akwai nutsuwa da sauran hankali a tare da ita, ta yi karya. Da washe gari Aziza na idar da sallar asuba ta fice jejin kwana ta nufa. Tana zuwa ta kirawo Innu Fandi. Innu Fandi na zuwa Aziza ta sa kuka. Girgiza kai Innu Fandi ta yi, ta ce, Aziza ba kuka ba ne mafita, abu mai muhimmanci shine a yanzu ki maido da natsuwarki. Rashin natsuwarki shi ya hana ki ganin Azima. Za ki iya ganin ta amma sai kin samu nutsuwa, sannan za ki iya zuwa don ki gaya wa babban ku gaskiyar suwaye ku, dan ba za ku ci gaba da ɓoyewa ba. Azima na kashe mutane. Idan ba haka ba, a duban da na yi kowa na yankin nan ya kusan mutuwa. Abin da magaji baya so dole ƙarshe shi zai aikata, wato haƙo baiwarsa da ya binne shekaru 20. Sannan duk yaƙin da za ta kama da wuta, ke ce garkuwar mahaifinki Aziza. Ki koma gida magaji ya baki asalin tarihin rayuwarsa na abin da ya faru shekara 20, amma har sai kin gaya masa gaskiyar suwaye ko. Innu Findi na gama faɗa ta ɓace. Aziza kuka take yi kamar ranta zai fita. Ta za ta fara faɗa wa iyayenta su ba mutane ba ne ba macizai ne? Ta ya Hajjara babba za su ji idan suka gano cewa duk kisan da ake yin nan Azima ta yi su? Kuka sosai ta yi ta gode wa Allah, fuskar ta yayi jazir, idanunta ya kara komawa fari sol. Tashi ta yi tana ajiyar zuciya tare da tattaro natsuwarta kamar yadda Inna Fandi ta gaya mata.
Sai ta samu nutsuwa kafin ta iya ganin ina Azima. In ba haka ba, yau ma kisan da za ta yi sai Allah ne ya san adadi. A hankali ta rantsa ido tana karanta addu'ar samun nutsuwa ta hanyar tasbihi ga Ubangijin talikai. Sai da ta ji zuciyar tana samun nutsuwa, ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta rantsa ido. Nan ta gano ta kwance a jejin haye. Da sauri ta buɗe idon tana mai ɗaukar hanyar jejin haye ba tare da ɓata lokaci ba, gwanda ta je su yi ta na yau. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren, maga isar da saƙon yankin Kwana ne yake karantawa fada saƙon yankin Ja'e kamar haka. Allah sarki, za ku saurari saƙon a littafi na gaba, amma ba nan ba. Mu haɗe a littafi na gaban tare gaba ɗayan mu. Kuma huta lafiya.